To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana fama da ciwon kai mai tsanani. To sai aka mata laya, aka ce ta dinga ratayawa, sai ta ce bari ta yi tambaya tukunna ta ji menene ya kamata ta yi. Za ta yi amfani da layan ne ko a?
To, ina so ne bayani abubuwan da suka zo dangane da hukuncin amfani da laya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisi ingantacce, mana Allah ka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataye laya to yayi shirka da Allah. A wata riwayar, man allaka shay'an wukila ilai. Duk wanda ya rataye wani abu to ana rataye imaninsa zuwa ga wannan. Da wannan malamai suka ba da fatawa cewa haramun ne ɗaura laya, haramun ne ɗaura guru, kambu, laya, da wanda ake sawa a cikin kai a kitso, da wanda ake sawa a ƙugu, da wanda ake ɗaurewa da zani, da wanda ake ɗaurewa a jikin ɗan kwali, da wanda ake sawa a jikin mota, da layar da ake sawa a ƙarƙashin sitiyari, da wanda ake sa ta ƙarƙashin kujerar direba, duk haramun ne. Inna ruqa wa tama'ima wa tiwalata shirkun, haka annabi ya ce shirka ce. Don haka haramun ne gare ki ki je ki ɗauki laya ki rataya saboda kina ciwon kai ko kina wani ciwo ko maganin mayu ko maganin kasuwa ko maganin mayu da sauransu. To layar a kala-kala ce. Wasu malamai sun raba ta kashi biyu: akwai laya ta ƙur'ani, akwai laya wacce take ba ta alƙur'ani ba. To amma ita wannan bata faɗi layar me ba. Na farko dai maganin ciwon kai, kafin mu ba da amsa, duk wacce take ciwon kai ko wanda yake ciwon kai, kafin ya je ya ga likita, damar shari'a ta halatta a je a ga likita, mutum ya riƙe kansa haka ya karanta Fatiha. Manzo Allah ya tabbatar cewa suratul Fatiha ruqiya ce, ma'ana ana magani da ita, ko a karanta Fatihan a cikin ruwa, ko mutum ya riƙe kansa haka ya karanta, ko wani ya riƙe masa ya karanta masa. Shafe jiki da ruwan sanyi idan ana da zazzaɓi yana magani ƙwarai da gaske, da magunguna daban-daban wanda shari'a ta ba da dama. In na shari'a ne, ga irin su habbat sauda. Tabbas duk wanda yake ciwon kai in ya lazimci shafa habbat sauda tana magani ƙwarai. Ko ya rinka samun garin habbata sauda, garin kafin ya kwanta da daddare, in ya gama yin komai ya zuba iya inda zai hambuɗa, ya zuba a baki ya tauna ta. Ana so a tauna garin, za ka ji dan maiko maiko, ba ta da daɗi amma akwai maiko maiko. Idan ta taunu sai ka bi da ruwa kofi guda ka sha. Duk wanda ya lazimci amfani da habbata sauda a rayuwarsa irin wannan, zai wahala wani ciwo ya kwantar da shi. Haka da sassafe in ka tashi ka hambuɗa ta, ka tauna ka shigar. Wannan yana da amfani ƙwarai da gaske. Ko kuma mutum idan zai kwanta bacci kullum ya ɗaga tafin kafarsa ya shafe da habbata sauda, man habbata sauda ya shafa a tafin kafar da hannu haka. Tafin kafar mutum, likitoci suna faɗa cewa nan ne matattarin jijiyoyin ɗan adam duka. To kuma habbatu sauda, annabi ya magana, alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Habbatu sauda magani ne na dukkan cuta. Da haka jijiyoyin nan na da suke shiga gaɓoɓin mutum, kana shafe su kullum za kwanta bacci, akwai tasiri. A jarraba ƙwarai da gaske. Ni dai ina yin zan kwanta bacci, amma kai ban san ba ko kana yi ko ba ka yi. Amma ni ina yi tunda ni mai rauni ne, ina buƙatar in samu lafiya. To bari mu dawo. Laya kala biyu ce: laya Qur'ani da wadda ba ta Qur'ani ba. Akwai wanda ake sa sunan aljanu da sunan tarkace da wasu abubuwa ma har da kazanta, da wannan kai tsaye dama haram ne a sa su. Ta Alqur'ani ne malamai suka yi saɓani. Akwai malaman da suka halatta ta daga cikin sahabbai, suka ce in dai laya ce Qur'ani aka rubuta, Fatiha aka rubuta, Ayatul Kursiyu aka rubuta, wane ne wane ne aka rubuta, wannan ba laifi. Akwai Abdullahi dan Amr dan As, akwai Nana Aisha, duk sun halatta. Da Imamu Ahmad ibn Hanbal a wata riwaya yana da ƙauli guda biyu cewa in dai laya ta Alƙur'ani ne ko guru na Alƙur'ani ne mutum ya sa, to ba layar ake duba ba a lokacin, ana duba Ƙur'ani ne da ya nemi taimako, ya nemi kariya da shi. Wannan ra'ayi na farko kenan. Ra'ayi na biyu, akwai wanda suka ce bai halatta ba. A cikinsu Hatta ta Ƙur'ani kenan. Abdullahi dan Mas'ud ya haramta ɗaura laya ta Ƙur'ani. Abdullahi dan Abbas ya haramta ɗaura laya ta Alƙur'ani. Huzaifa ibn al-Yamani ya haramta ɗaura laya ta Alƙur'ani. Uqbatu bin Amir ya haramta ɗaura laya ko da ta Alƙur'ani ne. Almajiran Abdullahi bin Mas'ud sun haramta amfani da laya, sun ba da fatawa akan haramcin laya ta Ƙur'ani ma. Haka almajiran Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama, su ma sun haramta ɗaura laya ko da ta Alƙur'ani ne. Da haka a cikin waɗannan maganganu guda biyu, laya ta Alƙur'ani a ɗaura ko kar a ɗaura, rajihin magana, maganar da ta fi inganci, kar a ɗaura ko ta Alƙur'ani ne. Me dalilai? Suka ce Abdullahi dan Mas'ud wata rana ya shiga gidan shi, sai ya tarar da matarsa tana rataye da wani abu a wuyanta mai kamar laya. Ya fizge wannan abu, ya tsitsinka shi, ya jefar. Abu na biyu, ko da ta Alƙur'ani ne, mutum yakan rataye imaninsa ne a jiki, ya ce ai dan wannan layan ne ya samu kaza. Abu na uku, yanzu mace mai haila ta ɗaura laya a kanta tana haila, mutum zai shiga banɗaki ya ɗaura laya, in yaro ne aka ɗaura mai ya tafi tsarin kwance duk da laya a jikinsa. Idan namiji ne tana jikinsa yana jima'i da mace kuma wai da laya Alƙur'ani a jikinsa. Wato illolin da suke tattare akan laya ta Alƙur'anin shi sa malamai suka haramta a yi amfani da ita. Da haka a taƙaice yake baiwa Allah mai rashin lafiya da kike neman a baki fatawa ta ki rinka ɗaura laya, kar ki ɗaura laya, ki yi amfani da azkar. Ga azkar nan da yawa: a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, bismillahi arqiq min kulli da'in yudhik, Allahu yashfik, Allahumma rabban nasi adhhib al-ba'sa washfi anta shafi la shafi illa anta shifa'an la yughadiru saqman. Wannan duk addu'a ce da ake ko ciwon kai ko ciwon ciki, kowane ma irin ciwo mutum ya ga dama zai iya yi, wallahu ta'ala a'lamu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana samun rudani da dangane da jinin al'adanta. Da kafin ta yi aure kwana 8 take yi. To da ta yi aure sai bayan sati ɗaya da tsarkakarta sai jinin ya ƙara zuwa, kuma amma tana jin alamu ciwon baya, ciwon mara, amma kuma kalarsa ba ɗaya ba. To shi dama abin da yake ruɗata kenan, wannan alamun da take ji. To sannan yanzu ma bayan wata 2 haka, to bayan yanzu haka kuma bayan kwana 2 ma da tsarkakarta sai ya sake zuwa, wata 2 da suka wuce. To ina mafitar?
To Allah ba ta lafiya, Allah warkar da ita. Wannan ya ke baiwa Allah, wannan jini da yake miki wasa gaskiya ba jini ne na al'ada ba, ba jini ne na al'ada ba, jini ne na rashin lafiya. Tunda kin yi na al'adanki sati ɗaya da gamawa da samun tsarki ya dawo, kuma ke da kanki kin ce ba launin su ɗaya ba, sannan kin ce yakan tafi ya je ya dawo. Wannan jini ne na rashin lafiya, sunansa damul istihada. Daman jini kala kala ne, akwai damul haid, akwai jinin al'ada na haila, akwai damul istihada, jinin rashin lafiya, akwai damul nifas, jini kuma na ainihin wato biki kenan. To waɗancan jinin biki yana haramta sallah, alaƙar aure da duk sauran abubuwa da shari'a ta haramta. Haka jinin haila ma yana haramta sallah da sauran abubuwa da su azumi, duka abinda shari'a ta haramta. Amma jinin rashin lafiya, damul istihada, baya haramta komai a ciki. Za a yi amfani da komai da ake so a yi amfani da shi ana ciki. To shi kuma jinin al'ada yana da alamarsa, jinin haila yana da alama. Manzo Allah ce inna damal haidi damun aswadun yu'rafu. Shi jinin al'ada na haila jini ne baki-baki, ana iya gane shi. Wannan hadisi yana nuna mana alamar jinin al'ada shine ki gan shi yana da rinjayen baki. Alama ta biyu, idan ya zo fita yana tunkuɗan juna, zut zut haka yake fita. Alama ta uku, yana da kauri, yana da kauri, ba tsararra yake ba. Duk wacce ta ga jini yana bin cinyar ta tsararra yana tafiya jajawar, wannan jinin ciwo ne, jinin rashin lafiya ne. Alama ta huɗu, yana sababa fushi da bacin rai da damuwa. Duk lokacin da mace take jinin al'ada, to yanayinta yana canjawa, ko garanta ya ɓaci, ko ba ta da murmushi, ba ta da walwala, ko kuma kaga tana yawan dukan yara.
Duk wanda ya ga matarsa tana yawan dukan yara to ya bincike ta, wataƙila ta fara al'ada ne. Wasu haka suke, akan yara suke hucewa. Allah shirye ki baiwar Allah. To wannan alamu ne na jinin al'ada. Shi kuma jinin rashin lafiya ja ne gau haka yake. Haka jinin biki, shi jinin biki bai da matsala ai, tunda dama an zo haihuwa ne yake zuwa. So an san time ɗinsa, an san lokacinsa. Ban sani ba ko yan uwa suna fahimta. Da haka ya ke baiwa Allah, wannan jini jini ne na ciwo, jini ne na rashin lafiya, baya hana komai. Ki je ki da sallar ki da alakar auratayyar ki, karatun alkur'anin ki, komai zaki iya yi, baki da wata damuwa. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. A mai tambaya ta gaba ta ce sun kasance su biyu ne a wajen mai gidansu. To idan ita ɗayar uwar wannan ɗin kishiyar ta tana aiki, mijin sai ya dinga neman ta. To tana zuwa saboda tana gujewa, tana tunanin in bata je ba kai ya je ya nemi matan banza. To ana nan ana nan sai uwar gidan sai ta yi test, sai aka ga tana da HIV. Shi ma mijin ya yi, sai aka ga bai da shi. To daga baya kuma shi ma mijin sai aka yi test aka ga yana da shi, amma ita amaryar ba ta da shi. Wacce take yin tambaya kenan, sai take cewa to mijin ya ce mata ai ba za ta ɗauka ba, za ta iya ci gaba da zama da shi ba tare da ta ɗauki wannan ciwon ba. Shine take cewa me shawara, take neman shawara a wajenka.
To Allah sauwaƙe, Allah tsare mu da fitina, ya Allah ka ba mu kariya. Ina fatan yan uwa sun ji wannan tambayar. Gabar farko ta tambayar ta, suna tare da uwarta su biyu, tana aiki ɗaya, ita kuma amarya ce. Fi tunda bata nan kuma buƙata ce ta sa, tunda kuma matarsa ce ke, a je a biya mai buƙata. In dai ba ana yi ne da niyyar keta ko mugunta ko a ƙarfi hakkin wata a baki ba, in dai buƙata ce ta sa ya buƙaci haka ɗin, wannan ba laifi ba ne gaskiya. A je a biya mai buƙata, don ba za a bashi ya je zina ba ko ya je ya nemi matan banza. Wannan ba laifi ba ne. A gaba magana ta biyu shine an je an gwada abokiyar zamanta, an samu tana da ciwon kanjamau HIV, kuma daga baya aka gwada shi ma mijin aka ga ya kamu. Abun mamaki, ita kuma mai tambayar ita kuma lafiyar ta kalau. To sai ki gode wa Allah da Allah ya kuɓutar da ke lafiyar ki kalau, kuma sai ki falla da gudu ki kama gabanki. Allah ya rufa miki asiri, kar ki jefa kanki cikin tashi hankali. Kuma wannan fatawar in dai a addini ne, a iya abin da Allah ya fahimtar da ni, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada wanda ya jefa kansa cikin halaka. Tunda Allah ya kuɓutar da ke, shi yana da shi, matarsa tana da shi, ki bar su je can su karata, Allah kiyaye gaba. Allah ya san ta ina aka samo ciwon. Amma magana ki bari ki ci gaba da alakar aure da shi, ya zo ya yaba miki ke ma kuma daga baki kai kuma da takarda kina fata, to ba anan ba. Ki ba shi haƙuri, ki ce Alhaji Allah ya kawo kaddara, sai dai kai haƙuri, kai haƙuri. Kuma ina jin ko gurin likitoci kika je, amma dai ni ban sani ba injiniya, ko akwai wata matar da aka ce ita ba ta iya kamuwa da HIV. Ai tunda Allah ya kuɓutar da ke ba a samu ba, kawai ki tsallaka ki gaba. Kuma ya halatta a shari'a ki nemi ya sake ki, ya sauwaƙe miki, saboda gudun kar ki fada cikin fitina, kar ki fada cikin cuta. Allah ya kare musu kuma Allah ya daɗa kare su.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce addu'o'i da ake a cikin sallah a raka'ar ƙarshe ne kawai ake yi, ko kuma a kowace raka'a za a iya yin addu'ar biyan buƙata? Sannan kuma dole sai da larabci ko kuma za ta iya yi da Hausa? A cikin sallar farilla take magana. Ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da
Amin. Addu'o'in da ake yi a cikin kowace sujada ake yi. In dai addu'a ce ta sallah, kowace sujada, ba sai raka'ar ƙarshe ba, kowace raka'a, kowace sujada ana yin addu'a. Abu na biyu, an fi so a yi addu'a da larabci idan mutum ya iya larabci. An fi so a yi addu'a da larabci a cikin sallah idan mutum ya iya larabci. Wanda bai iya larabci ba sai ya kokarta ya yi da yarensa, don Allah yana jin yarurrukan gabaki ɗaya. Tabbas akwai wasu malaman da suna hanawa, Cewa kar a shigar da Hausa ko Turanci ko Teranci ko Yarbanci ko ma wani yare, kar a shigar da shi cikin sallah, don sallah komi balarabin abu ne. Wasu suna faɗa, amma wasu malamai da yawa suna halattawa cewa tunda mutum bai iya baya zai yi. Wani kuma bai da iko ma da zai je haddace addu'o'in da aka ruwaito a sunna a yi. Wani kuma koma ya iya larabcin, larabcinsa bai da ƙarfin da zai iya faɗan bukatunsa da yake so a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. So ya halatta za ki iya yi koda da yarenki ne, amma dai a je a koyo larabcin zai yi kyau ƙwarai da gaske. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce, malam, tana da yarinya yarta ta fari, to sai aka ɗauke ta aka kai ta wajen gwaggwanta. To ta ce yarinya tana cutuwa. Shin to cutuwar da yarinya take, Allah zai kama uwar kenan, tana da laifi, take tambaya?
Ka san me goggo?
Anti ko?
To me aunty?
Kanwar uwa ko kanwar
uba.
Kanwar uba.
Kanwar uwa inna.
Inna, okay, kanwar uba kenan to.
Kanwar uba ko iyar uba. Kamar baffa kenan.
Eh, ta mace.
Ma'ana wannan baiwa Allah haihuwa Allah ya bata, aka ɗauke yarta aka kai ta gidan surukanta kenan. Kuma ita ta bincika ta tabbatar yarinyar nan tana cutuwa. In ke kika ɗauke ta kika kai ta kuma kika san tana cutuwa ba ki ɗauko ta ba, sai Allah ya kama ki kuma sai Allah ya tambaye ki. Abu na biyu, idan kina da ikon ki ɗauko ta ki dawo da ita gurinki da zaki bata kulawa, dan shari'a bata ce dole sai kin ɗauki yarki kin kai ta gidan surukanki ba. Kika ƙi ki ɗauko ta kuma kina da dama, to sai Allah ya tambaye ki, tunda kina da iko kina ganin barna. Marar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati wa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika athafu al-iman. To amma galiban in kaga irin wannan, za ga ubanta ne zai ɗauke ta kai ta gurin uwarta, uwarsa, kuma ba lalle shi uban ya sa ido ba. A nan shawara ta, tunda shawara ke nema, ki ƙoƙari ki dawo da yarki gaban ki kawai, ku ta bugawa da shi mai gidan, ki ce a'a ai saboda karatunta, a'a saboda larurar kaza. Kar ki fito ƙarara ki ce ana cutar ta, don zai ce kenan uwata ne take cutar yartawa, ya zo ya jawo miki bala'i, uwar ma ta sa a sake ki gaba ɗaya a sallame ki. Kawai ki ƙirƙiri wani abun da yadda za ki iya yi don ki taimaka wa yarki. Lalle fa ki je ki kwato ta daga wannan masifar da take ciki. Kuma in ta kama ki yi wa ubanta bayani ƙarara, ki ce ga fa halin da yarinyar nan take ciki, ni dai na gaya ma, in ta je wani abu ya same ta, Allah kai ne shaida, ni dai na gaya ma, kuma kai ne ubanta, ka je karɓo ta. Ni dai ban san iya nawa kes irin wannan guda nawa wato na tattauna a kai ba, wanda muka samu matsala ta ainihin a ɗauke wa mace yarta ko ɗanta a kai gidan surukai, a je a ta azabtar da yaron nan ba kula da tarbiyya. Kuma wallahi galiban surukai ɗin nan, ku ji tsoron Allah, a ɗauko 'ya'ya a kawo muku, ba za ku sa yara su kula da sallah ba, ba za ku tsawata musu je makaranta ba, wai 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 kaka wai ita ba ta iya wai wai ɗan ɗanta ko ɗan ɗiyarta magana. A kai muku 'ya'yan mutane yadda tarbiyya take da tsada a wannan gurin, kawai ku kashe tarbiyyar 'ya'ya saboda ku ne kakanni. Gaskiya nan ba daidai ba ne, ba shari'a ba ne. Da haka duk kakan da ya ɗauki ɗan wani, ɗan ɗansa ko ɗiyar 'yarsa, ya je ya azabtar da ita ko ya ƙi kula da iliminta ko karatunta, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kwanan nan wani ya kama wata fatawa irin wannan, ya ce ga sunan 'yar uwarsu ne, shi wannan 'yar uwarsu ƙanwarsa ce ma, haka kawai iyayen sun ɗauke ta sun kai ta daji ƙauye, tana tabauta, ba islamiyya ba boko. A nan ku a wurinsa a birni da makarantarta ta islamiyya da hadda ƙur'ani, ga bokonta tana yi, ga tarbiyya tana samu. Amma haka iyayen nan suka dage sai aka mai da yarinyar nan ƙauye, ba karatu ba sallah ba zuwa makarantar boko ba wata tarbiyyar addini, kawai sai dai su fita gada. Ya ce wallahi azimu malam, ana cutar da yar uwan nan tawa, ni kuma na tabbatar in aka batta haka rayuwarta an cuce ta. Na ce ka je ka karɓo ta, ka je duk yanda za ku fafata da tsohon nan naka, ka bayyana masa ta hanyar lalama ya fahimta, ka karɓo wannan ƙanwata ka. Uwa uba kan dama in yarka ne kawai ka ɗauko ta. A lokacin ba girman su za a duba ba, cutar da ɗan da za a yi da cutar da addininsa da rayuwarsa da za a yi.
Da haka don Allah iyaye ku rinka kula, idan an ba ku amanar 'ya'ya ku rinka kulawa da wannan 'ya'ya, ku daina zuwa kuna cutar da su. Saboda haka baiwa Allah, muna miki addu'a Allah kubuto miki da diyarki a hannun waɗannan mutane surukanki. Allah sa su ma su gane su baki, kuma ki yi yaƙin duk da zaki yi ba tare da aurenki ya mutu ba, ba tare da kin jawo gaba da kiyayya da surukarki ba, ki ɗauko yarki. Allah ya sa albarka.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta yi tafiya ne, sai iyayenta suka ce ga lokacin da za ta dawo, shi kuma wanda za ta aura ya ce ga lokacin da za ta dawo, in fa bata dawo ba za a samu matsala. Shine take tambaya ya za ta yi.
To kai malam, wannan wace irin tambaya ne wannan? Ke wannan kina da hankali kuwa? Wace ce mai wannan tambayar? Wace ce? Yanzu ke in banda gajeren tunani irin naki ba, an taɓa kwatanta hakkin iyaye da hakkin saurayi na gaibu? Allahu alam, saurayin ƙarshen zamani. Yanzu ke saurayinki har ya kai da matsayin da babanki zai ce kaza, saurayinki ya ce kaza, da yake banza ce ke, har za ki rubuto mana tambaya a nan kina abin nan. Ce miki aka yi saurayi yana da hakkin da ya fi ƙarfin uba ko uwa? Kai, subhanallah, ai ba a ma kwatantawa. Idan iya miki magana ki ce malam iyaye na sun ce ga ranar da zan dawo, kai ko ba aura ta kai ba, ballantana ki kafa mun doka. Take iyayenki zaki bi, ba wani ɓata lokaci, kawai ta bi ubanta ta bi uwarta. Ai ni ina ganin ma in tsaya in ɓata lokaci akan wannan ma wani ɓata lokaci ne kawai. Kuma a nan nake jan kunnen wasu daga cikin samari, ku ji tsoron Allah, kuna amfani da mata jahilai da ba su je makaranta ba. Wai saurayi bai auri yarinya ba ta kafa mata dokoki? Ke yanzu ke wannan yarinyar, ke yanzu kina budurwa haka zaki zauna saurayin kina ta kafa miki doka bai aure ki ba? A wace ayar, a wani hadisi zai kafa miki doka ya takure ki? Ka bari sai ta shiga gidanka, kana da cikakken iko da mulki da sarauta a kanta, har kana cewa wai za a samu matsala. To a samu matsalar mana, sai mai iya matsalar shine ya ce ba zai aure ki ba, dubu irinsa za su zo su neme ki. Ha, wannan wace irin magana ne ma? Yanzu wata ta rubuto mun tambaya, mu kira na ma ta kai, take cewa wallahi malam ni ina neman addu'a a taimaka mu akan saurayi na. An ce me ya faru? Ta ce wallahi malam ko unguwa zan fita wai sai na buga masa waya na nemi izini. Ka duba fa, gaba ɗaya ɗauke responsibility ɗinta akan iyayenta, ya mai da shi kansa. Wai in za ta je makaranta wai sai ta kira ta gaya mai. Wai wata ran ta fita unguwa wai sai suka haɗu sai cike, ya aka yi ka fita bai gaya mu bai fa aure ba. Malam ka duba rayuwa ta jahiliya, ka duba rayuwa ta rashin addini, ta maguzanci da gargajiya. Kai ka isa ka bata umarni baka aure ta baka ce wai in za ta fita sai ta nemi izinin ka, da wace aya da wani hadisi? Wa taba faɗan haka? Idan kana tuhumanta ne ka rabu da ita mana. Ba wani saurayin da yake da hakki wai ya ce wa yarinya wai ba za ta je wani guri ba sai da izini. Iyaye ne kaɗai suke da wannan hakkin. Shi wannan fa zuwa ya ninki mai ta gaba ɗaya. Da kuma wata tsiya da suke wai in za ta je unguwa wai ni zan zo in kai ki. Na rantse da Allah duk wacce ta shiga motar saurayinta ta tafi ya kai ta unguwa, wallahi kun saba wa Allah. Dan ba mijinki ba ne. Aka san me zai je miki a motar nan? Aka san ma wace tsiya ne ba kwa yi. Kwanan nan aka kawo mana wani kes malam. Wallahi tallahi wani zuwa yi ƙofar gidan yarinya yake zuwa zance da mota, yake kwantar da kujera, wallahi a nan yake zina da ita. Da haka iyaye ina gaya muku, ku sa ido ga masu zuwa zance da masu rufaffen gilas ɗin nan. Duk wanda ya zo zance da yarku da bakin gilas, ku ce sauke shigar, a sauke gilas ɗin kar. In ba ka ba su fito fili a sa musu tabarma kaba ko tabarma su zo su zauna su yi zancen nan, ko a ɗauko musu kujeru irin wannan, yana can yana nan kilomita guda tsakaninsu ko rabin kilomita, ya faɗa ta faɗa. Wallahi shine maganin su. Duk wacce ta bar yarta tana shiga cikin mota ana zance da ita, sai Allah ya bawa kansa, suna sa hannu su taba musu ko ina suka ga dama, kuma yaran yadda suke yi. Injiniya, ba zan iya tuna sau nawa aka kawo mun fatawar wallahi ana zina da 'yan mata a cikin zance da ake a mota ba. Ni ba zan iya tuna sau nawa ba. Ba daidai ba ne wannan. So ya kamata ku ji tsoron Allah kuma mata, ku kare mutuncinku, ku kare kimar ku. Da haka sai ya zo shi zai kai ta unguwa, shi zai dawo da ita. Ku iyayen ku kuna ina? Wani irin uba ne da zai bar saurayin da bai bashi aure ba wai ya zo ya rinka ɗaukar yarinya yana kai ta unguwa, wai makaranta, wai ya je ɗauko ta? A je a lalata muku yaya, zubar da ita kuma bai je aure ta ba. Allah ya sauwaƙe.
Allah gyara halin mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ƙawarta ce take tambaya, take cewa ƙawarta ce sun yi aure da mijinta kusan shekara 5 ba su samu haihuwa ba.
Na'am.
To kuma suna son junansu sosai haka. Irin surukan suna cewa ya rabu da ita, suna tunanin ita ce take da matsala.
Uban iyayen mijin?
Iyayen mijin ba.
Na'am.
Suke cewa ya rabu da ita. To kuma kawai dai sai ta yanke shawara ita yarinyar.
Na'am.
Sai suke alaƙa da ƙanin mijin.
Inna lillahi wa inna me?
Suke alaƙar aure da ƙanin mijin har suka sami yara. Ba ma ɗaya ba har biyu, ba ma shekaru suka ɗauka suna alaƙar auren. Suka sami haihuwa ɗaya ɗaya ɗa biyu.
Inna lillahi.
To abin da ya faru sai shi ma ƙanin mijin ya zo ya yi aure.
Eh.
To da ya aure shi ma kusan shekara 6 bai sami haihuwa ba.
A'a. Kaji.
To sai ya dawo ya ce mata to fa shi gaskiya tun da bai samu haihuwa ba zai ɗebi 'ya'yan shi guda biyu.
Allahu akbar.
To shine rigima ta kaure, ba a dai yanzu ba a tona ba, ba su tona ba. Shine take tunanin wai ita ce za ta ci gaba da riƙe 'ya'yan ko kuma shine za ta haƙura ta bashi ne. Wa ya kamata ya riƙe 'ya'yan, sannan kuma ya za ta yi ta tuba, ya za ta yi ta nemi gafarar Allah.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wato duk wanda yake sauraron mutane a ƙasar nan wato yana jin fatawa, wata ran sai an yi wa mutum fatawar da za ta buga mai hankali. Mace tana tare da mijinta shekara nawa?
5.
Shekara 5 ba a samu haihuwa ba. Iyaye suka ce sai an sake ta a sallame ta, ana takura mata. Da ta rabu da wannan mijin kawai sai ta kulla alaka da kanin miji yana kwanciya da ita har aka samu yaya biyu. Kai kanin miji kai ma ka zo kai aure, Allah ya jarrabe shi da abin da ya jarrabi yayansa. Allah ya buga muku aya, Allah ya bayyana muku, Allah ya muku wa'azi. Ya izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan. Allah ya hana shi ma kanin mijin haihuwa. Ka duba wani sinariyo, wani abu mamaki. Wai sai ya dawo yana neman 'ya'yansa na haram a can ko? A dawo masa da su da shi ma bai san ba kunya ba tsoron Allah. To bari mu ɗauki abun gaba gaba. Na farko iyaye, dan girman Allah ku daina zuwa kuna azazzalan matan 'ya'yanku da ba su samu haihuwa ba. Iyaye da ku nake, iyaye ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna azazzalan matan 'ya'yanku da ba su samu haihuwa ba. Ku daina, bai da kyau. Haihuwa Allah ke bayarwa. Ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ne ya ga dama, ya ga dama ya ba wa mutum ‘ya'ya mata, in ya ga dama ya ba wa mutum ‘ya'ya maza, in ya ga dama ya haɗa wa mutum au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma ya bashi aqimi. Yanzu wannan wanda kake fata akai ai aqimi ne, baya haihuwa. Wa ya ɗora masa? Allah. Ba laifin matar bane. Dan me yasa za ku ce sai an sake mata, an sallame ta, an kore ta? Dan me yasa, da wani dalili za ku ce sai an sake ta, an sallame ta, ku kashe mata aure da zalunci? To gashi abin da kuka yi yau ya jawo ta yi zina har an samu 'ya'ya shegu guda biyu ta dalilin laifin da kuka yi. Ni a wuri na a fahimta ta nan malam, kafin Allah ya azaba wa wannan yarinya da wannan yaron, sai ya yi azaba wa wannan iyayen. Da haka mu ne muku wa'azi, ku ji tsoron Allah iyaye. Abu na biyu, ke ku wannan baiwa Allah mai wannan taɓargaza, sunanki yar taɓargaza. Ke ku me ya kai ki da wannan barna? Ke ku wannan wace irin soyayya kike wannan miji har ta kai ga zaki iya zuwa ki zina a gidan shi dan ki zo ki samu 'ya'ya? Ka san me ta yi? Dan ta faranta wa iyayen ne. Kuma yanzu haka ba mamaki za ga iyayen sun haka ta faɗa ko ta samu karɓuwa, amma ba sani ba 'ya'yan banza ne aka tara. Da haka hukuncin ki mazinaciya, hukuncin ƙanin mijinki mazinaci. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda.
Wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi. In ba ku taɓa yin aure ba aka same ku ai muku tsumagiya 5. In ku kin taɓa aure, hukuncin ki a jefe ki, a kashe ki. Kin shiga uku, kin bonu, in ji Fulani. A woni a semti, kin ji kunya, in ji Fulbe. Ki je ki zina da ƙanin mijinki don ki samu 'ya'ya kuma a liƙa wa mijinki. Bawan Allah miskini, shi kuma yana can yana ta hidima da yayan da ba nashi ba. To kuma wai daga baya wai shi ma ƙanin mijin da ya je ya aure, shi ma ɗebi wannan shekarun bai samu yaya ba, wai sai ya dawo. Yanzu ke yanzu wannan bai ishe ki wa'azi ba, bai ishe ku ku gane cewa barna kuka yi ba. Ka duba malam, tare da matar banza ya haihu, to rabansa na haihuwar halal ɗin ne ya je zubar da su a can. Da haka Allah ya ƙwace, ya kafa mai uzuri, ya kafa mai hujja a matarsa ta halal ya hana shi haihuwar. Wannan yaya ai ba nasa ba ne na shari'a da zai zo ya ce zai karɓe su. 'Ya'yan zina ne, ba 'ya'yan shari'a ba ne, 'ya'yan zina ne waɗannan 'ya'ya. Wa ya kamata ya ci gaba da riƙe 'ya'ya? Ke ya kamata ki ci gaba da riƙe 'ya'yanki. Ke kam ai duk inda za a je ai daga jikinki suka fito. Kuma a shari'a wannan inda za a danganta ɗan, to alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Ɗan na shimfiɗa ne, na wancan iyayen nasa ne. Kawai dai ta bayyana zina aka yi, amma inda za a zo ba ta fashe ba, ba ta bayyana ba, a bar magana kawai 'ya'yan shi wannan mutumi ne, yayan shi a saninsa. Amma ke kuwa munafukar Allah, kin saba wa Allah, ki tuba da ke da wannan mazinaci marasa tsoron Allah, ba za mu muku da wasa ba. Wato akram kallahu, bari in gaya ma wata fatawa da wata da aka taɓa yi mu a jihar Kaduna a gidan wani rediyo makamancin wannan. Mace ce ta yi aure. Al'ummar duniya ya kamata ku ji ku gane cewa yau ga irin bala'in da al'ummar mu suka fada. Mace malam ta yi aure, da ta auri wannan mutum, ashe dan secret society ne, matsafi ne. Tsafinsa ya nuna masa kar ya ya kwanta da wannan matar, amma fa akwai kuɗi. Tsafin ya nuna masa matarsa ta halal kar ya kwanta a shimfiɗa da ita, amma matar banza in yi sha'awa ya je ya biya buƙatarsa da matar banza. Wannan mata ta ce malam ba inda ba su je ba a duniya, ta inda zai tafi da ita, amma fa a hotel ɗin sun je ɗakinta daban nashi daban. Za su yi wasanni da komai da komai, zai riƙe hannunta a matsayinta ita matar shi, amma wallahi bai kwanciya da ita. Da ta matsu ta matsu ta matsu, ya ce kina son zama da ni, ta ce ba ta so ta rabu da shi. Sai ya kira ƙaninsa, ɗan uwansa ƙaninsa, ya ce kai ka zo ka rinka kwanciya da wanci. Hakan aka yi, ƙanin ya zo ya yi ta kwanciya da ita kuma ya yi ta mata ciki, suka yi ta tara yaya. Shi kuma ka san me ya fashe? Lokacin da mutumin ya mutu ne an zo za a yi rabon gado, sai ake tambaya za su ci gado ko ba za su ci gado ba. Yau za su ci gado ba yayan shi ba. Allah shirye ku, Allah ba ku ikon gyarawa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce mijinta ne ya sake ta saki ɗaya, to bayan shekaru sai ya ƙara mata ɗaya, to da ya ƙara mata ɗaya sai ya ce ai uku kenan.
Alhali biyu ne kenan?
Alhali biyu ne. Zan zo ƙarashin tambayar. To da ya mata biyun ya ce uku ne, sai ta koma gida. To ashe wai wancan sakin da ya mata tana cikin al'ada, sai aka ce sakin ai bai yiwu ba a wajen iyayenta. To bayan shekara ɗaya haka sai ya zo zai mai da ita, aka ce a'a ai ka riga ka ce uku ne. To har wata alaƙa ta shiga tsakaninsa da matar kuma. Shine wai suke tambaya me matsayin auren, auren yana nan ko yaya?
To Allah sauyi. Na farko dai matsala ne yanzu akan sake mace tana cikin jinin al'ada kenan. At-talaqu fil haid. Yan uwa musulmi, yaya ake sake mace? Yaya ake sakin mace? Ana sakin mace ne a shari'a tana cikin tsarkin da ba a sadu da ita ba. Idan mutum yana so zai saki mace, in ya sadu da ita, ya sadu da ita, ba ta yi jini ba, bai da garantin cewa tana da ciki ko ba ta da ciki, to ya bari sai ta yi jini, ta yi tsarki, ya tabbatar empty ne mahaifarta, to sai ya sake ta. Ka san me hikimar nan? Dan kada ya tsawaita wa matar idda ne.
Ba wai haram ba ne, kamar yadda wasu suke magana wai cewa wai ba a sake mace tana da ciki. A'a, ba haka ba ne. Ana iya sake mace tana ciki, amma shari'a ba ta so a sake mace tana da ciki saboda kar a tsawaita mata idda, musamman idan sabon ciki ne. To a nan ina so mata su gane da mazan ma su gane yaya ake sakin mace in tana cikin tsarki. In mutum ya sadu da mace bai sani ba a wannan wata ta ɗau ciki ko bata ɗau ciki ba, zai sake ta ba, sai ya jira. Sun tafi akan sake mace tana al'ada bid'a ne, talaqu bid'a ce. Duk wanda ya sake mace tana cikin al'ada a wajen sahabbai yayi bid'a, a wajen tabi'ai ma yayi bid'a, da waɗanda suka biyo bayan ma tabi'ai yayi bid'a. Amma malamai suka ce wa huwa lazimun, amma fa sakin yayi. Ka san abin da wasu suke ɗauka cewa tunda an ce bid'a ne kenan bai yi ba. Jama'a, zancen da ya fi inganci shine duk wanda ya sake matarsa tana cikin al'ada ya yi laifi, ya aikata bid'a, ya saba wa Allah, amma fa sakin qad waqa. Me dalili? Ibn Rushd ya kawo cikin littafin Bidayatul Mujtahid da kuma sauran malamai da kuma sauran hadisai ingantattu. Abdullahi dan Umar ya taba sake matarsa na al'ada, lala bai sani ba. Umar ya ta faɗa saboda Umar ya san ba a yi. Har ma ta kai ga wani lokacin ana magana Abdullahi Ibn Umar, sai Umar ya ce kada Allah ku rabu da wannan yaron, mutumin da bai ma san yadda ake saki ba yana sake mace tana al'ada. Ya aibanta abin, ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi, manzo Allah ya ce murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da ita, ka umarce shi ya dawo da ita, ya dawo da ita sai in ta yi tsarki, ta yi haila, sannan kuma ta yi tsarki, sannan in ya ga dama ya sake ta ko ya ga dama ya riƙe ta. Kuma haka Abdullahi dan Umar yi. To sai aka tambaye shi, yana nan cikin Bidayatul Mujtahid, shin ya Imam, wannan sakin da kai wa matarka tana cikin al'ada annabi ya irga ma? Ya ce husiba alayya, ya ce an irga mun hadda shi. Da haka malamai mafi rinjaye da yawa sun tafi akan cewa duk wanda ya sake matarsa tana cikin jinin al'ada, sakin fa ya saku, sakin ya saku, amma ya aikata laifi, ya aikata kuskure. Da haka ke mai wannan tambayar, mijinki ya tabbata ya sake ki kina al'ada? Eh, ya sake ki. Lalle mijinki ya yi shirme, ya yi laifi, amma fa saki kan ya auku. Ga rabuwa da mata, ga zunubi, kenan sakin ki uku ne. To alaƙar da kuka yi daga baya bayan ya yi wannan, to wannan za a ɗauke shi a matsayin kuskure ne, saboda shi a wajensa kamar yana ga bai yi ba ne. Ina fata ana fahimta, yana ga kamar bai yi ba ne, duk da wasu malaman suna cewa bai yi ba, amma zance mafi inganci yayi. Da aka ba ɗan shege aka samu ba, amma dai ya kamata alƙali ya raba tsakaninku, babu aure tsakaninki da ke da wannan mutumin, tun da kwalalle ya sake ki saki uku ne, saki kam ya tabbata. Allah ya mana afuwa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana neman ƙarin bayani ne akan hadisin da yake cewa in an ji mai kiran sallah a maimaita abin da yake faɗa ko a yi shiru, har mai karatun Alƙur'ani.
Ya zo a sunna cewa idza adhana almu'adhdhinu faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin. Idan mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Haka hadisin ya ce. Ma'ana ana son ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar a hankali, ba wai da ƙarfi kamar yadda ya faɗa da ƙarfi ba. Wannan shine sunna shari'a a bishi. Haka mai iƙama ma. To a nan gurin in mutum bai yi ba to sai shiru. To amma wanda ya yi magana ana kiran sallah ba za a ce ya aikata haram kai tsaye ba, amma dai an so ya bi mai kiran sallah ko ya shiru. Haka ne yake. Da matsalar shi ne an samu manzon Allah ya yi magana ana kiran sallah, an samu annabi ya yi magana ana kiran sallah. To mai karatun Qur'ani shi ma tsayawa yake, tunda ai umarnin yana nan dai, Idza adhana almu'adhdhinu, in mai kiran sallah ya kiran sallah, kowaye a cikin ku ya faɗi irin abin da mai kiran sallah ya faɗa. Faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin. Hadda mai karatun Qur'ani, hadda mai haila, banda mai bacci, tunda shi ba a farke yake ba. Da haka hukunci yana nan akan sa gaba ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce, mai hukuncin matar da ta nemi saki a gurin mijinta, sai da ya sake ta kuma wai sai ya ce gaskiya shi tirsasa shi aka yi? To sakin ya yiwu ko kuma yaya?
To, da Allah wasu tambayoyin naku ni ina ganin kamar da samun ka aka yi.
Wai ba a san ran shi ba.
Ba to Allah sauƙi. Ta saku. Ta saku. Tunda ba bindiga aka kawo maka ba aka ce in baka sake ta ba za a kashe ka. Akwai sakin da talaqul mukrah malaman fiqh suke cewa, sakin da bai yi ba, sakin da mutum aka tilasta shi aka kawo makami aka ce in bai ba za a kashe shi. Wannan illa man ukriha ta hau kansa, wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran. Wanda aka masa tilas, tilacin da in bai yi ba zai iya gamuwa da rasa ran shi, ko kuma iyaye su sa shi a dolin dole baya so yana kuka yayi, wannan bai yi ba. Amma ina jin wannan shi matar ce ta ce dole sai ya sake ta. To dan ta ce dole ka sake ta, sai ka ce to za a sake ki, bari in ga yadda za a yi. Ko ka rubuta takarda ka ce ki je gida za ki karɓa, ka gaya mata ki je gida ki karɓi takardar ki. Akwai hanyoyi sun fi dubu wanda za ka iya kauce mace in ta tilasta maka.
Tambaya ta ce, mai hukuncin macen da mijinta ya sake ta, so bata idda a gidan ba sai ta bar garin. Bayan ta tafi da kwanaki sai wakilin shi ya kira ta ya ce ta zo, ta zo yau za a mai da ita gidan mijinta. A waya ya kira ta. So sai Eh, za a mai da ita ko an mai da ita, za dai a mai da ita.
Za a mai da ita.
Ya ce mata ta dawo, ta dawo gida. To sai ta yi dabara ta ce ai ba ta gari, sai ta kashe wayarta. Da ta kashe wayar sai ta yi blocking ɗinsu duk su biyun, da mijin da ita. Sai da ta bari sai bayan ta kammala kwanakin nata
Kai da kunna.
sai take wai ce ta ce ai auren bai mai duba ko, wai take auren bai mai duba ko, abinda take tambaya kenan ita, auren bai mai duba ko.
Ha, wato mata kuna sha'anin ku fa a ƙasar nan, sai dai addu'a. A tunda kiranta aka yi aka ce ta zo za a mayar da aure, ba a mayar da aure ba. Kuma bakin da za a gaya mata a mayar da auren sai ta blocking ɗin bakin. Aure bai maidu ba, tunda ai ita saƙo bai isan mata ba.
An ce mata fa ta zo yau za a mai da ita gidan miji,
Ta zo yau za a mai da ita, amma ba a mai da ita ba, sai ta ƙi zuwa.
sai ta ƙi zuwa.
Da haka ba ta koma ba, sai da ta gama idda ta dawo ta yi unblocking ɗin su kenan. Kai, wato tana son mijin ya shiga layin zawarawa. Akwai bayan da ya kamata na yi. Duk matar da mijinta ya sake ta, kafin ta gama idda, shi da ita ya buɗe baki ko ya aiko mata, kuma saƙon ya isan mata cewa wanci na mayar da ke, to ta maidu ko tana so ko ba ta so. Idan ba ta son koma sai ta tafi wajen alƙali ta ce ya mai da ni amma ba zan koma ba, alƙali sai ya hukunci. Abu na biyu, duk mutumin da ya kuskura ya saki matarsa har ya bari ta gama idda ko wata uku bai ce ya mai da ita ba, sai da ta gama idda ta sai ce ya mai da ita, ya mai da ruwan kalwa, ya yi shirme, bata maidu ba. A lokacin zai shiga layin zawarawa ne, shi ma ya rinka wanke hularsa da rigarsa, ya wanke motarsa ya zo ya jira layi. In ta fito ya ci sa, in bata fito ba ya ci gaba da haƙuri. Duk wanda bai mai da matarsa kafin ta gama idda ba, in har ta gama idda to ta gama da kai. Wani ya bugo ta ce kash ka makara, ai jiya na gama jini na, zance ya ƙare. Don haka wannan mata saƙon an mai da ita bai ishe ta ba, kuma ta yi dabara ta kashe wayar, kuma ai bai gaya mata ba tunda ita ce ai.
Bai gaya mata ba, tunda bai gaya mata ba, bata sani ba, a matsayin bata koma ba kenan. Wallahu ta'ala alam. Duk da wani zai iya yin tawili ya ce ai shine mai aure a hannunsa kuma ya ce ya mayar amma ba ta nan. To amma kuma auren sai an gaya mata. Ko da yake dai a wani kaulin za a iya cewa ba sai an nemi izininta ba. Idan mun zo maganar al'izin, al'itibaru bil izin, shin za a itibari da izininta, yaddarta ko rashin yaddarta? To idan mun dubi wannan janibi, ko ta yadda ko bata yadda ba, to kaga ai zai iya cewa ya mai da ita. To ya kamata dai a tambayi mijin me ya faru, sai a ji me ya kamata yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya take, ta ce da tana da shago tana kasuwanci, to saboda yanayi na rashin kasuwa sai ta rufe shagon take tara kuɗi. To da take tara kuɗi, kuɗin ya kai 2.2 miliyan 2,200,000. To shine take cewa yanzu za ta cire zakka a wannan kuɗin ko kuma ya?
2,200,000 ba su kai zakka ba. Kuɗin zakka bana ya kai naira miliyan 4 da wajen dubu ɗari nawa, ka iya tunawa? Miliyan 4 da wani abu ne. Don haka tunda ba kya son zakkan, albishirinki, ba zakka a kanki. Eh, ba zakka. Amma da sun kai miliyan 4, to lalle ne sai kin cire zakka. Da haka ba zakka a kanki, sai dai in ki sadaka a ra'ayinki.
To mai tambaya ta kusa da ƙarshe take cewa su mazauna UK ne ita da mijinta. To mallaka gida yana da matuƙar wahala a can, sai dai ta hanyar mortgage. Ta ce mortgage tsari ne da za ka je banki ka biya wasu kuɗi, sai banki su kuma su sai ma wannan gidan, su kuma ka ci gaba da biyan su duk wata, amma kuma akwai interest. Sai take cewa ya halatta su karɓa?
To baiwa Allah, Allah ya ƙara miki imani, Allah ya ƙara muku wadata da rufin asiri. Zaman ku da kuke na UK, in dai ba 'yan UK ɗin ba ne ba, to ina ba da shawara da kun fara mallakan gida a ƙasar ku da ya yi kyau ƙwarai da gaske. Duk hanyar da za ku bi ku mallaki ƙasa a UK ko gida a UK ku yi, amma ya zama hanya ce ta halal. Mortgage bank ne, kowane banki ne, inda zai ba ku kuɗi kuma akwai riba a ciki, in dai akwai riba, in dai tsarin akwai riba a ciki, to bai halatta ba. Ki gaya mijinki ya haƙuri da gidan haya, shi ya fi masa alheri, ko ya je ya shiga wani adashi, ko ya je ya nemi taimakon wani mai kuɗi, ko ya san yadda zai yi, ko ma'aikatarsa ko wani abu, ya je ya sayi gida. Amma lallai karɓan gida da bashin ruwa bai halatta ba, matuƙar akwai wannan bashin ruwan, sai dai in larura. Ba na rufe ƙofa gaba ɗaya a cikin komai, na san akwai larura. Idan larura ta kai wanda ku kuka san wani irin rayuwa kuke da yadda kuke ciki, ta wannan kuma wani abu ne daban. Allah ganar da mu, Allah kuma ya kare mu. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe ta ce ta kasance tana ɗaukar abinci take kaiwa gidansu, mijinta bai sani ba. Sannan ta kasance tana fita unguwa ba izininsa. To amma daga baya ta tuba. Shine take nema, to dole sai ta nemi afuwar mijinta ko kuma iya tuban da ta yi wa Allah ya isa? Ta ce gaskiya in mijinta fa ya sani akwai matsala.
Wallahi da ba dan kin ce kin tuba da bas kin ce kin tuba ba, wallahi da sai ce kin shiga uku, kin shiga uku. Amma dai kin da kin ce kin tuba, alhamdulillah, na miki murna wallahi. Allah ya karɓi tubanki, Allah ya yafe miki. Shi na farko, fita daga gidan miji ba da izininsa ba hakki ne mushtarak, hakkin Allah kuma da hakkin shi miji, sai an nemi izininsa. Amma fita din daga gidan mijin ma ba da izininsa ba an saba wa Allah, dan Allah ya ce kada a fita din sai da izini, sai da yadda. To a nan akwai saban Allah a ciki, akwai hakkin Allah a ciki. Idan kin ga in kin sanar da shi cewa kina fita a gidansa ba da izininsa ba zai iya kashe miki aure, to kar ki gaya masa. Tunda kin tuba kin daina, shikenan, ki istighfari, Allah ya fi miki.
Kayansa da kika ɗiba wannan kuma sai an masa bayani, don hakkinsa ne tsantsa. Kin ɗebi kayan shi, kin yi tasarrufi da shi, kin yi amfani da shi ba tare da yardarsa ba, ba tare da izininsa ba. So lalle ki san hanyar da za ki gaya masa. To shi ma wannan ɗin, in har in kin gaya masa aurenki zai mutu, to kar ki gaya masa. Ki san dabarar da zaki kawai lokaci lokaci ki ce wani dai ka yafe mun saboda zamantakewa, na san na yi maka abubuwa ba daidai ba, ka yafe mun kawai. To in ya ce ya yafe, duk ya shiga ciki, da fitan da kika yi ba izininsa da kuma ɗiban kayansa da kika yi ba da yardarsa ba. Amma abin da ya fi dacewa ki gaya masa cewa kin yi in babu darar a baya, in babu abin da zai cutar. Kullum shari'a tana ba da fatawa da hukunci akan mutum ya aikata abu idan ba zai wato akwai mafsada, in ba mafsada. Kullum ana lura da maslaha, wato wani benefit, wani amfani. Ba ana gudun cuta yayin da mutum ya aikata wani abu zai cutu, to shari'a ba ta so a yi. To kin ga mutuwar aurenki kuma cutuwa ne. A nan nake jan hankalin iyayena mata, ku ji tsoron Allah, ku daina satar kayan abincin mazajen kuna kaiwa gidajen iyayenku. Uwar gida ko amarya ko turaki ta tsakiya, ki sani cewa Allah fa ya wajabta wa mijinki ne ciyar da ke da 'ya'yanki, amma bai wajabta wa mijinki ya ciyar da uwarki da ubanki ba. Nauyin 'ya'yansa ne ya zama dole a kan shi, amma nauyinki, okay, afwan, nauyin iyayenki ihsani ne, kyautatawa ne. Dan me za a yi wa mutum ihsanin dole? Kuma yau da 'yar sadaka ce kaɗan kike kai musu, wannan ba laifi ko ba a gaya mai ba, amma babbar sata kike babba, wannan ba daidai ba ne. Mun samu labari ma akwai wasu iyayen da buhu ma suke zuwa su ajiye a gidan. Akwai matar da zuwa gidan yarta take yi da ta aure wani mai maiko, da buhu take zuwa ta zauna ta ce ɗebe mun taliya ke zuba, auno mun shinkafa kwano 5, ɗauko mun kuskus guda kaza, ba ni jarkar mai, ba ni kaza. Ta ce wallahi duk mijina bai sani ba. Ta ce malam, idan ƙarshen wata ya zo mijina ita zagi, ita zagi, ita faɗa, ya ce ni almubazzara ne. Ni kuma ba zan iya buɗe masa baki in ce uwata ce barauniya take zuwa take sacewa ba. Yanzu wannan uwar uwar arziki ce? Wallahi baki kyauta ba. Ko da kin haihuwa kin haife ta, wallahi abin da kika yi ba daidai ba ne, kuskure ne, kin aikata laifi, kin aikata haramun. So muna fatan da Allah za ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku daina tarewa a gidan 'ya'yanku kuna musu sace-sace. Ke ma 'yar uwa ki daina zuwa kina satan kayayyakin ainihin wato mijinki kina kai wa iyayenki ko gidan danginki ko kaninki ko yayanki ko wani abu. Wannan duk haramun ne, la yajuz. Wallahu ta'ala a'lam. Anan za mu dakata insha Allah ta'ala saboda ƙwarewar lokaci. Mun ɗauki minti 1, awa 1 da minti 45 ko 47 muna wannan amsa wannan fatawoyi. Fatan mu Allah ya sa mana albarka a ciki, kuma muna sauraron wasu fatawoyinku da za ku turo mana a shafin da injiniya zai gaya muku sunan shafin yanzu insha Allah ta'ala, wanda shafi ne na WhatsApp group. Na san da shafin na mata ne zalla, duk wannan fatawoyi ne na mata ake ta yi, amma mun karɓi korafin da ake ta yi cewa don me yasa ba za a sa maza ba. Amma me yasa muka buɗe mata? Saboda suna da rauni kuma ba sa zuwa makaranta, da yawansu ba sa zuwa masallaci, ba sa zuwa gurin lecture. To shi yasa muka ce bari mu ba su dama su yi ta turo fatoyinsu a nan. Ko kuma maza ai kuna da malamai da kuke zuwa, amma dai za mu buɗe na mazan ma insha Allah. Za mu buɗe group na fatoyi na maza, ko kuma mu ta amsa fatoyinmu na Facebook insha Allah ta'ala, da WhatsApp da TikTok da ake turo mana shi ma insha Allah. Injiniya na san zama na gaba zai dan rarumo mana fatoyin da ake mana a Facebook ɗinmu page da TikTok ɗinmu, shi ma za ku ji amsoshin fatoyinku in Allah ya so yadda. Wannan kuma ya shafi maza ne da mata gaba ɗaya. Wani shafi ne malam za su iya
A yanzu, a halin yanzu babu wani shafi na maza, sai dai ta TikTok ɗin da za a iya ci gaba da turo da tambaya ta TikTok insha Allah ko Facebook. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri insha Allah, sai sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.